أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A takaitan taƙaice kuma a gurguje, ina da wata nasiha mai mahimmanci da jan hankali mai mahimmanci zuwa ga 'yan uwanmu, malamanmu, shehinnanmu, shehinnan ɗarikan Tijjaniya. Alal haƙiƙa akwai buƙatar mu ja hankalinku, mu ba ku shawarwari. Shi shawara ba ta duba babba, ba ta duba yaro, ba ta duba talaka, ba ta duba mai kuɗi, ba ta duba malami, ba kuma ta duba ɗalibin ilimi. Ma'ana duk wanda ya kawo shawara, idan ya zamanto tana da amfani a karɓe ta. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni cikin Alkur'ani, yake ce masa wato ainihin walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum, sai ce wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa idan da ka kasance kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kaushin zuciya, mai kaushi, mai yawan harzuka da yawan tsanani ga mutane, da mutanen ka sun watse sun baka waje. Allah ya ce fa'afu anhu, in sun maka abu ka musu afuwa, wastaghfir lahum, ka nema musu gafaran Allah subhanahu wa ta'ala, sannan wa shawirhum fil amri, ka nemi shawaran su cikin al'amari. A wani ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa amruhum shura bainahum, a cikin al'amuransu akwai shawara. Alal haƙiƙa a koda yaushe ina faɗi cewa dai wuya ka samu mutum a Najeriya wanda yake da shi musulmi ne, wanda yake da wahala ka same shi bai da ɗan uwa ɗan ɗariƙa, ko bai da wa ko ƙane ko ya ko ƙanin uba ko wan uba da sauransu, wanda zaka samu bai da ɗan uwa ɗan ɗariƙa. Kaga dai duka dai ƴan uwa ne kuma muna ɗaya. Kaga hannunka kuma ba zai riɓe ka ce zaka yanke ka yar ba. Da abin da zai taɓa ƴan ɗariƙa ƴan uwanmu da aƙidar su, wanda zai kawo matsala ga haɗuwarsu da Allah subhanahu wa ta'ala, a dole ne mu yi ƙoƙari mu ga mun nuna musu domin mu gudu tare mu tsira tare. Ba ma faɗi cewa dole sai ka zo ka yi, sai ka zo ka bi aƙidan mu, sai ka zama ɗan izala, ba mu ce dole sai ka zama ɗan salafiyya ba. A'a, mu dai abin da muke so a koda yaushe, ka zamanto cewa ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'arsa, ka bar bid'a, ka bar shirka, ka bar duk abin da zai zamanto ba koyi ba ne da annabi, ba shari'a ne ga manzon, ba shari'ar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A shawarar da zan bayar zuwa ga malaman ɗariƙan Tijjaniya shine, wato akwai abubuwan da yake faruwa wanda ya kamata ku riƙa ja ma 'yan ɗaliban ku kunne, ku riƙa ja musu, ku riƙa jan hankalinsu kan wasu abubuwan, don wasu abubuwan suna wuce gona da iri, musamman yakan taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ma sai kaga sunnar annabi ne ƙarara, annabi ne ya aikata, saboda suna ganin ku ba ku yawan maganganu akan abun, ba ku karantar da su akan abun, sai suna ganin kaman cewa tunda yawanci 'yan izala ne ke yi, sai suke ganin abin kaman ba shari'ar annabi ba ne kuma ba sunnansa ba ne, wanda ku kun tabbatar sunnansa ne. Kuma akwai abubuwan da za ku ga wato ainihin duka ya saba ma abin da ya kamata. Za ga misali kaman gemu, kun san sunnar annabi ne barin gemu, kukan bar ɗaliban ku su riƙa sukan gemu suna, saboda suna ganin mafi yawanci masu ado da gemu ahlus sunna ne. Sannan wato ainihin wato sannan kuma za ka ga abin da ya shafi ɗage wando, shi ma kukan bar ɗaliban ku suna yawan suka masu ɗage wando, kuma wanda kun san cewa wannan wato ainihin sunnar annabi ne ɗage wando, kuma ko shi Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar da wannan cikin littafin Safiriya da Tafsir. To.
Ina ga ya kamata ku riƙa jan hankalin ɗalibanku kan abin da ya shafi a wasu abubuwa garin sukan 'yan izala kuma sai ya zama direct manzon Allah ake suka. To kar garin gyaran gira ƙin wasu ya sa ku zo kuma ku riƙa shiga alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kuna ma kanku wato ainihin dan Najeriya kowa ya san kuna ma kanku take da ku masoya manzon Allah ne, kuma muna jin daɗin wannan take naku da cewa ku masoya manzon Allah ne. Kwarai da gaske duk wanda zai ce shi masoyin manzon Allah ne ai namu ne, kuma muna son sa kuma ba za mu iya da shi ba, sai dai illa iyaka mun ga kuskure cikin tafiyarsa mu ce ya gyara. Duk da kasancewa ba dole ba ne in mun ba da shawara ya zama an ɗauka, dan da iya ba da shawara ya zama to cewa shawaran bai muku ba, amma dai duk abin da za mu faɗa in bai muku daɗi ba Allah ya ba ku haƙuri a kai. Saboda haka jama'a, kan abin da ya shafi wato ainihin abubuwa wanda nake magana a kai, za ka samu galibi sunnar annabi ne kuna barin ɗalibanku suna yawan hawa kansu. To yanzu na zo da bayani ne akan abin da ya shafi zaman makoki. Zaman makoki wanda da yawa na ga abin da ya faru tun daga kan rasuwar mahaifiyar Sheikh Kabir Gombe, na ga maganganun da ɗalibanku suke ta yi kan cewa su 'yan izala sun ce ba kyau zaman makoki, ga sunan da yake uwar shi ta mutu yayi, sun ce bakin ga Sheikh Dr. Isa Ali Pantami shi ma ya ce kun ce babu kyau, shi ma gashi ya ma yarsa. Jama'a, ba wai zaman wato ba wai zaman makoki ba ne babu kyau. Ina fata jama'a kun fahimci wannan abin. Ba wai zaman makoki ba ne muka ce babu kyau. Akwai maganganu na malamai da sabanin malamai kan wannan matsalar wanda ya kamata a duba a gani, wanda ina so yanzu zan istidlali da littafi guda biyu. Yanzu ga wannan littafin mai suna Fiqhu Sunna ne. Fiqhu Sunna ne wannan littafi, yana magana ne kan abubuwa da yawa wanda ya shafi addininmu da rayuwarmu. Ina so jama'a ku fahimci abin da zan faɗa muku da kyau, ku kuma saurara da kunnen basira, ko kuma mun adalci, kamar yadda Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, sai ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar yayin wasu ya sa ku kima juna adalci. Allah subhanahu wataala ya ce ku yi adalci shine yafi kusa da yin takawa. Saboda haka kan abin da ya shafi zaman makoki, kun ce mun ce ba kyau. A'a, zaman makoki ba mun ce ba kyau ba ne. Akwai abubuwan da suke bijirowa wanda muke inkarin su, wanda ku kuke kuma ba kwa inkarin su. Wannan littafi gashi nan ya kawo bayani akan aljulusu laha, bayan ya kawo bayani akan at-ta'ziyatu. Gashi nan bayan ya kawo bayani akan at-ta'ziyya, ga wajen nan at-ta'ziyya, ina ga wajen mutane za su ga wajen da kyau, at-ta'ziyya. To sannan bayan ya gama kawo bayani akan ta'aziyya, sai ya kawo bayani akan abin da ya shafi aljulusu laha, zaman makoki kenan da ake faɗi da Hausa, shine zaman makoki. Kun ganta, aljulusu laha, zaman makoki. A cikin wannan littafin gashi ya kawo bayani kan cewa as-sunnatu an yu'azza ahlu, wato ainihin ahlul mayyit, wato ainihin wa aqaribahu, sunna ce kai ta'aziyya ga mutane wanda suke mai wanda aka ma mutuwa, wato ainihin thumma yansarif, da makusantansa, thumma yansarif kullum fi hawaijihi, wato sannan kowa in ya gama yin ta'aziyya ya tafi ciki, ya tafi bukatarsa, ba sai an zauna a ta hirarraki ba. Duna an yajlisa ahadun sawa'un akana mu'azza aw mu'azziyan, ba tare da kowa ya zauna ana hirarraki ba, daidai ne kan wanda yake yin ta'aziyyan ne ko wanda ake ma ta'aziyyan. A nan abin da ya kawo kenan. Sai ce wa haza huwa huda salafus salih, wannan shine wato ainihin shiriyar magabata. Hakanan Imamu Shafi'i ya yi bayani kamar yadda Imamun Nawawi shi ma ya kawo bayani akan wannan. Ya kawo bayani akan wannan. Ya ce ƙala Nawawi ya ce ƙala Shafi'i wa ashabuhu rahimahumullah yukrahu al-julus lit-ta'ziya, makaruhi ne a zauna a yi zaman makoki, in ji Imamun Nawawi da Imamu Shafi'i. Kaga idan ma mutum maganan cewa kar a yi zaman makoki ne kan wannan matsala kenan, ma ba ma matsalar yan izala ba ne, matsala ce ta manyan malamai da suka gabata wanda suke a immatuna ne, wanda a immomin ne, malaman mu ne, manyan malaman mu ne masu ba mu shari'a, wanda muke an so a tsarki da alwala tafi hannunsu.
To idan kuka duba Imamu Shafi'i da Imamu Nawawi, ba batun maganan cewa wato ainihin ba batun maganan cewa ɗan izala ne ko ba ɗan izala ba, don dukkaninsu ba su da alaka da batun maganar izala ko wato ainihin ɗariƙa. Ana magana ne akan abin da ya shafi wato ainihin musulunci. Saboda haka wannan bayani ya zo. Wannan bayani ya zo. Kaga Imamu Nawawi ne ya ce yana zama makaruhi, ba ma wai haram ba, ya ce makaruhi ne a yi haka. Sannan sai sake cewa a wato ainihin a nan ƙasa sai ce wa zahaba Ahmadu, nan da ya kawo bayani ya ce wa yu'na bil julus an yajtami ahlul bait fi baiti liyaqsidahum man arada ta'ziya. Wato shine wato mutane su zo su haɗu wajen manufar wanda suke so su yi ta'aziyya, su zo su riƙa karɓan ta'aziyya, shine masu ahalin masu wato ainihin wanda aka ma mutuwa. Malam ce bal yanbaghi an yansarifu fi hawaijihim, ko kuma ba ya kamata a ce su tafi wato ainihin bukatunsu, kowa ya je ya ci gaba da harkokinsa tunda zaman ba zai dawo da mamacin ba ne. Sannan ya ce wala farqa bainar rijal wan nisar, haka nan babu bambanci tsakanin mace da namiji fi karahatul juz, wajen karhancin zaman. Ba wai batun maganan ma haramun ka, ana maganan ne karhanci ma tukunna. Kun ga wannan ya kamata a ce kun mana adalci akai. Sannan idan ka gangaro nan ƙasa, a nan in mutum ya je duba wannan fiqihu sunna a shafi na wato ainihin mujalladi na 1, shafi na wato ainihin a 392, ya kawo wannan bayani, ya ce wa zahaba Ahmadu wa kasiru min al-ulama ulama al-ahnaf ila hadha ar-ra'yi. Mafi yawancin malaman Hanafiya sun tafi kan wannan ra'ayi da ya kawo. Zahaba al-mutaqaddimuna min al-ahnaf, wasu kuma da suka tafi gabata daga cikin yan Hanafiya suka ce ila annahu la ba'asa bil julus, suka ce babu laifi a zauna zaman ta'aziyya fi gairi masjidi, amma a inda ba masallaci ba, salasatu ayyamin litta'aziyya, kwana 3 kadai dan ta'aziyya. Kaga a nan sun kawo sauƙi, wasu ɓangare na malamai sun ce babu laifi a yi zaman kwana 3, zaman makoki na kwana 3. Ga wannan littafi wato Alkaba'ira ne na wato Imamu Zahabi, ya kawo bayani a cikinsa kan abin da ya shafi zaman ta'aziyya. Wato ainihin ya kawo bayani kan abin da ya shafi ta'aziyya. Shi ma a nan sai ya saki bayani cikin shafi na 134, yake faɗa yake cewa wato alan Nawawi rahimahullah wal mukhtaru annaha la taf'alu ba'da thalatha ayyam, aka ce ba a buƙatan a yi zaman makoki bayan kwana 3 illa fi suratin, sai in ta sura biyu ne, shine istithnahuma ashabuhuma wa huma idza kana al mu'azzi aw sahibu musiba ghaiban, idan ya zamanto wanda ake ma aka marasuwan baya nan halin dafna, a lokacin da aka binne dan uwansa, wa tafaqa ruju'uhu ba'da thalatha ayyam, aka yi ittifaqin cewa zai dawo bayan kwana 3, wa ta'ziyatu ba'da dafna afdal min qablahu, wato ta'aziyya bayan an binne mutum shi yafi kafin a yi shi, kafin a binne mutum, ma'ana kan mutum ta'aziyya ba an binne shi shi yafi. Da ana ahlul mayit mashghuluna bi tajhizi, saboda ma abota wanda aka marasuwan sun shagalta da ya shirya gawan. Wali anna wahshatahum ba'da dafnihi li firaqati akthar. Wannan dai shine dai bayanin. Sai ce wa yukrahu al-julus ta'aziyya, ana karhanta zaman ta'aziyya, ya'ani an yatami ahlul mayyit fi baitin liyaqsudahum man arada ta'aziyya, shine ma abota gida amma wanda aka ma mutuwa su zauna domin wato ainihin su zauna su domin zaman ta'aziyya. Wa lafzu ta'aziyya mashhurun wa ahsan ma yu'azza bi ma rawaina, shine abin da ya kawo dai ba wato ainihin mai dogon jawabi ba. To idan kuka duba wannan bayanin duka dai malamai ba wanda ya ka akan cewa haramun ne. To amma idan kuka duba abin da ke tafiya a wannan zamani na zaman ta'aziyya, za ku ga abubuwa ne kala kala wanda wato ya saba ma shari'a, zaman gulma, zaman hiran bol, zaman hiran siyasa, duk shine ake a wajen ta'aziyya. Zai wuya ka je wajen ta'aziyya ba ga ana irin wannan abun ba. Shi yasa za ga muke cewa bid'a ne a irin wa'annan abubuwan da ake shigowa da shi cikin ta'aziyyar, da kuma dafa abinci wanda ake tahowa kayan marayu ne sai an daho an kawo, wanda aka marasuwa shi zai je ta hidima, ya ta tunanin masu ta'aziyya za su zo, me za a ba su, wanda duka wannan babu wanda ya halatta shi cikin malaman fikihu da kuma malaman hadisi. Sai dai an samu hadisi cewa annabi ya ce a dafa abinci a kai gidan Ja'far lokacin da Allah ya karɓi ran Ja'far. Kaga ya ce a kai gidan ne, ba wai a dafa daga gidan a kawo waje ba. Saboda haka wannan maganganu da ake tafa mai ya ta cewa wai an ahlus sunna sun hana zaman makoki, su gasu suna yi, babu wani malami da zaka kawo bayanin shi kan wannan, sai dai ya kawo maka sabanin malamai kan wannan da sauransu.
Saboda haka ni shawara na ga malaman ku na ɗari, malaman shehunan mu na ɗarika, ya kamata ku riƙa gyara akan ɗaliban ku su riƙa yin karatu, a riƙa zanar da su, ana karanta musu irin wayannan matsalolin domin su gane cewa ba matsala ce ta tada jijiyoyin wuya akai ba. Wannan shine nasiha ta. Sannan babban ƙalubale kan wannan maganan na ta'aziyya, na san suna magana ne akan zaman bakwai, addu'an bakwai, addu'an uku, duka wannan babu shi tsakanin ga Allah, shi ake magana akai ba ta'aziyya ba. Addu'an uku, addu'an huɗu, addu'an bakwai, addu'an 40, duka wannan bid'a ce wanda ba a taɓa yin shi ba a zamanin manzo Allah, haka lokacin sahabbai ba a taɓa yi ba. Saboda haka duk wanda ma yayi ko da yayi da sunan sunna ba ma tare da shi, ba mu yadda da wannan abubuwa da ake yi ba. Saboda mu muna bin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shari'ar wani malami ba ko wanda yake da'awar sunna da sauran. Saboda haka ku yi adalci, kar kiyayya ya sa ku kasa yin adalci. Galibi abin da ke damun irin waɗannan matasa masu soke burutsu da maganganu marasa daɗi irin wannan, rashin karatu ne da rashin kuma bayyana da malamai ke musu. Galibin su sun makale ma littafai ne na irin su Alburda, waƙoƙi da sauransu, ba a karantan usul na addini da abin da ya shafi fiqihu na ibada, fiqhul ibadat da abubuwa dai makamantan irin wannan abubuwa wanda ya kamata a ce tuna an riga an wuce wajen. Wannan inda matsalar mu take kenan, kai addu'an fidda'u a fidda'u da ake ɗin nan wanda bid'a ce, ko shakka babu su ma sun yarda cewa bid'a ne, sai dai kawai dai a dai murje ido a shiru a ci gaba da wato ainihin tafiya akan abin da yake ba daidai ba. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu. A duk wanda yake jin maganganun nan ba su masa daɗi ba, Allah ya bashi haƙuri. Ni ba na yi dan in muzanta ba ne, na yi ne dan in ba da shawara, in an ji yayi a karɓa, in kuma ba yi ba wannan kuma Allah ya ba mu alheri. Allah subhanahu wata'ala ya wato ainihin shirye da mu, ya sa mu fahimci abin da yake daidai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.